Gari domin ya faɗi dalilin zuwan wannan guri mai albarka.
Ina gajiya? Alhamdulillah.
A babban darakta, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su ƙara tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Masu girma manyan shugabanni na da suke a wannan waje, musamman mai girma shugaban ma'aikata na fadar mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa, Profesa Muhammad Ibn Abdullahi, wanda shi ne yake jagoranta wannan tawaga a madadin mai girma sanata a halin yanzu. Mai girma mai bawa mataimakin shugaban majalisar dattawa shawara akan harkokin siyasa, Honorable Yusuf Aliyu Tumfafi. Mai girma mai bawa mataimakin shugaban majalisar dattawa shawara a harkokin mata, Honorable Yadda Mai Kano Bichi. Akwai ubanmu mai girma Alhaji Hamza Darma da ɗaya shugaba na Honorable Mai Lafiya Sanka, mai girma Ambassador Gaya, Alhaji Mai Kadama, Honorable Babangida Koko, Honorable Muntari Sale, Alhaji Aliyu Abbas Gumawa. Akwai mai girma shugaban shugabannin jam'iyyar APC na Kano ta Arewa wanda yana wannan waje. Ina neman afuwa saboda yanayi na lokaci, ba zan iya ambata kowa da kowa ba. Jama'a, assalamu alaikum.
Audu Ladiyo yana da muhimmanci ga mai lafiya.
Ga Alhaji Audu Ladiyo.
Ya faɗi wa.
Mun zo wannan kasuwa ta Kwari a madadin mai girma sanata bisa jagoranci na mai girma shugaban ma'aikata na mai girma Sanata Barau Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattawa, kamar yadda na faɗa, mai girma Profesa Muhammad Ibn Abdullahi da dukkanin waɗannan 'yan tawaga domin jaje ga waɗannan 'yan uwa, aminai, iyaye, abokanai da ƙanne na wannan kasuwa bisa ga ibtila'in gobara da Allah ya sauka a wannan kasuwa. Muna fatan Allah ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Abinda aka rasa kuma, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya mayar da alheri. Allah ya ƙara inganta arziki a jihar mu, ƙasar mu da yankin mu, kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Wannan shine makasudin halartar wannan kasuwa mai albarka. Jama'a, assalamu alaikum.
Babban darakta, muna godiya da wannan takaitaccen jawabi da ake mai albarka mai amfani. A gurguje zan kira ɗaya daga cikin jagororinmu na wannan tafiya, kamar yadda mai magana da yawun sanata ya faɗa, Alhaji Hamza Usman Darma. Alhaji Hamza Usman Darma ba buƙata a yau kowa dogon jawabi a kansa a nan gurin. Mutum ne da yake shin tuddai wajen guda uku, amma ba lokaci. Ranka daɗe, bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai mu jajanta wa juna da wannan musiba da ta faru. Allah ya sa ta zamanto kafara. Allah ya kiyaye gaba. Kamar inda PRO ya faɗa, mun zo ƙarƙashin tawagar Chief of Staff, wanda shi mai girma sanata ya so izo, amma kowa ya san halin da yake ciki na abubuwa na ofis, musamman yanzu da aka ƙara masa nauyi na cewa gyaran constitution ɗin Najeriya shi aka sa a kai. To kaga duk Najeriya shi take kallo, banda aikin da yake a kansa. Amma ya ce lallai chief of staff tare da waɗanda kuka ji an ambata mu zo don mu jajantawa 'yan kasuwa, kuma mu addu'a Allah ya tsayar da abin haka. Abu na biyu, a matsayin wanda shi ya umarce chief of staff kan cewa mai girma sanata Allah ya biya masa buƙata, Allah ya mana jagora baki ɗaya. Ya ce akwai abubuwa wanda ya tanada wanda za a aiko da su through management na wannan kasuwa. Ba wanda zai iya Compensating ɗin mutane da abin da ya faru. Amma a matsayinsa na jagora mai tausayi, ya yi alkawarin zai aiko da wani abu ta hanyar kwamitin da wannan kasuwa ta kafa, kuma tallafi ne domin a rage raɗaɗi. Allah ya sa ya zama alheri. Na uku, muna kira da ita hukuma a inganta tsaro a wannan kasuwa, domin duk Najeriya ba inda dukiya take irin nan. Kuma kamar inda MD ya faɗa min, ba don Allah ya sa abin ya zo da yamma ba, magariba zuwa isha, banda Allah ba wanda isan asarar da za a yi. Duk da haka, assessing ɗin da aka yi, an yi asara ta over 1.6 billion, ma'ana biliyan 1,600. To Allah ya mayar musu da alheri. To ya kamata hukuma ta inganta tsaro a kasuwan nan, kuma a samu hanyoyin da in shirin waɗannan abubuwa sun faru za a kawo ɗauki within a short time. Na uku, ya kamata duk masu hali su taimaka ga wannan musiba, don musiba ce da za ta iya samun kowa, babu dabara sai abin da Allah ya tsaya. Kuma mai girma sanata, ina fatan Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ya zaunar da garinmu lafiya, Allah ya sa a gama da duniyar nan lafiya. Shi mutum ne da baya son talla, baya son bid'a. Sabida haka da su Alhaji Audu Ladiyo da MD za su ba da account number, abin da aka yi niyya za a gani, kuma mun tabbata shugabancin nan za a raba shi ga mutane da abin da ya shafa ta hanyar da ya kamata. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum.
A Alhaji Hamza Jarma, wannan jawabi da kai jawabi ne ɗaukan hankali, jawabi ne mai matuƙar muhimmanci. A gurguje, duba da yawan lokaci, a za mu kirawo mai ba shi DSP shawara akan abin da ya shafi siyasa, Alhaji Yusuf Aliyu Tumfafi, domin ya ce wani abu. Alhaji Yusuf Aliyu Tumfafi mutum ne da ba buƙatar a ce waye shi. Ranka da bismillah.
Ƙari da muke so hajiya, ƙari ya ƙara aure.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban ma'aikata Profesa Muhammad bin Abdullah, mai girma mai magana da yawun sanata Alhaji Shitu Umar Madaki Gari, mai girma mataimakiya ta musamman a harkokin mata, tsohuwar kwamishiniyar mata, ma'ajin jam'iyyar APC a jihar Kano, ba gara ba zago, Hajiya Yar Dada Mai Kano, mai girma tsoho mai ran ƙarfe, an ga jiya an ga yau, muna sa ran ya ga gobe ma, Alhaji Hamza Usman Darma, mai girma MD na wannan kasuwa, wanda amini na ne shekara 37 muke tare da shi, na duk gyaran fuskar nan da yake ba na yanzu wani. Mai girma sarkin wannan kasuwa mai albarka, mai girma Alhaji Ladiyo, mai girma Dr. Gaya, mai girma Alhaji Aliyu Abbas, mai girma shugabannin ƙananan hukumomi na jam'iyyar APC na Kano ta Arewa, Alhaji Ɗahiru Shu'aibu Yar Gwanda, mai girma MD na Kano Line, sakatare na Kano North Mass Transit, Alhaji Muntari Sale, mai girma ɗan kasuwa da muka taho tare shi a wannan tawaga, Alhaji Rabi'u Suleiman ɗan Bambai da Wanau, masu girma ɗan kasuwa, malami, ɗan siyasa, basarake, kun ga ya Alhaji Tijjani Mai Lafiya, mai girma BBY.
Jarman Gaya, 'yan midiya, jami'an tsaro, al'ummar da wannan abun ya shafa, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kasancewar masu magana a baya duk sun faɗi muhimman batutuwa, illa mu ƙara yi wa Allah godiya da kuma addu'a wannan musiba Allah ya tsaye da ita iya nan, kuma Allah Ubangiji ya kiyaye nan gaba. Waɗanda suka yi asara, Allah ya mayar masu fiye da abin da suka rasa. Waɗanda bata shafa ba, Allah ya sa ka shafe su. Ina kira ga MD na wannan kasuwa a gaya wa gwamnati ta zo ta duba wannan wuri, a duba matsalolin 'yan kasuwan nan, a ga wace hanya za a bi a tallafa masu, kuma a ɗauki matakin gyara na nan gaba. Da farko a gane idan magana wuta ce ta lantarki, a yi mata wayarin da zai zama ba za a sake samun irin wannan matsalar ba. Don dai na ga wannan wuri ba girki ake ba, balle a ce wutar murhu, watakila ko wutar lantarki ta haɗu, Allah da ya sani. Amma dai a duba yanayin wayarin ɗin, a ɗauki mataki mai inganci wanda a sa kwandak wayarin ya zama duk yana ciki domin kiyaye afkuwar irin wannan abu. Kamar yadda muka sani, wannan kasuwa kasuwa ce mai muhimmanci a Afirka baki ɗaya. Babu kasuwar da take da muhimmanci da tsabar kuɗi da tsabar masu kuɗi irin wannan kasuwar. Don haka ko MD za a turo, sai an duba mai kayan aiki ake tura wannan wuri. So don haka ina ganin wannan kasuwa tana da muhimmanci, shi yasa ma mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙasa, mataimakin shugaban majalisar wakilai ta ƙasashen Afirka, kuma shugaban kwamitin duba tsarin mulkin Najeriya, Sanata Barau I. Jibrin, ya tura wannan tawaga wanda ya so ya zo da kansa, amma saboda nauye-nauyen da aka ɗora masa ya ce lallai wannan tawaga mu zo mu jajanta, mu yi addu'a Allah Ubangiji ya mai da alheri ga duk asarar da aka yi. Kuma dama shi kullum aikinsa taimako, kullum ina taimako yake, da rana ya taimaki al'umma, da daddare ya taimaki al'umma, da safe ya taimaki al'umma. Kullum in ya ji wani abu, ƙoƙari ke ga ya taimaki al'umma, kowane ɓangare, kowane sashen al'umma, ba ma tare da la'akari da siyasa ba. Saboda mutum ne mai tausayi, yana tausa, shi ɗan kasuwa ne shi kansa, don haka ya san darajar 'yan kasuwa. Shi ma'aikaci ne, ya san darajar ma'aikata. Shi ya malami ne, ya san darajar malamai. Shi talaka ne, ya san darajar talakawa. Mai tausa mata ne, mai tausa matasa ne, mai son samar da abun yi ne, mai son a dogara da kansu ne. Kuma kasuwa nan ne wajen da ake dogara da kai, nan ne inda ake neman halak malak. Don haka mai girma sanata, na tabbata shi ne baya nan, amma hankalinsa da tunaninsa yana wannan wuri. Domin tun jiya da dare ce maza maza a baro duk abin da ake yi, a zo a jajanta wannan abu a madadinsa. Muna addu'a Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, Allah ya mai da alheri, Allah ya zaunar da jiharmu da ƙasarmu lafiya, Allah ya taimaki addininmu na musulunci da musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mai ba DSP shawara akan harkokin siyasa, Alhaji Yusuf Aliyu Tumfafi, ya yi jawabi, ya yi siyasa, ya yi wa'azi. Muna godiya. A gurguje zan kirawo jagoran wannan tafiya tamu, mai girma Farfesa Muhammad bin Abdallah. Abin da sa kullum muke cewa Farfesa Muhammad bin Abdallah shi ne da wahala ka samu farfesa kuma ya samu Muhammadu. Amma yau Allah godiya da wannan baiwa da Allah ya mana, Allah mun gode maka. A zan kirawo mai girma Farfesa Muhammad bin Abdallah domin a ji me zai ce. Ranka da bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Waɗanda muka zo da su gaba ɗaya cikin tawagar mu gaba ɗaya, Waɗanda muka tara a nan, musamman shi mai girma MD na kasuwa, sarkin kasuwa, Alhaji Ladiyo, Jarman Gaya, BBY. To, shi Alhaji Mai Lafiya ina yake ne?
Yana nan.
A da mu yake.
Ko ina da ruwansa.
To, masha Allah. Jama'a, jami'an tsaro, 'yan jarida, maza da mace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Yawa, alhamdulillahi. Yes, kamar yadda jawabai suka gabata, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa, kuma mataimaki na ɗaya na kakakin majalisar dokoki na Afirka ta Yamma, a Sanata Barau Jibrin, kamar yadda a baya aka faɗa, ya so ya zo nan matuƙa, amma dalilai na rayuwa suka hana. Amma ya ce lallai kamar yadda aka faɗa mu taho mu zo mu yi wa 'yan uwa jaje da nuna alhini dangane da wannan abin da ya faru. Amma wani abu da yake kwantar da hankali duk gaba ɗayan mu a nan, in ba mantawa aka yi ba, mun san wata aya ta Ƙur'ani da take kawo wa mutum sauƙi da samun natsuwa idan irin wannan abin ya faru. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfus was samarat wa bashshir sabirin alladhina idha qalu ulaika
alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah humul muhtadun.
wa ulaika Magana ta ƙare.
Alhamdulillah.
Allah ya yi ya gama. Wannan yana ɗaya daga cikin jaraba da Allah yake jaraba 'yan adam. Ɗaya daga ciki shine naƙasu na dukiya, wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samara da sauransu. To duk masu imani da wannan al'amarin, jaraba ce Allah ya jarabe mu. In aka jarraba, aka ci jarrabawar, da ƙarshe sai Allah ya yi wa abin da ba kowa yake ma ba. Ulaika alaihim me? Salawatu min rabbihim wa rahma. Idan aka yi haƙuri za a dace da me? To shiriya daga Allah, salati, ɗaukakawa, karramawa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ƙarshe abin da duk wannan yake nufi, a tafi inda ake so, a faɗa cikin radiyallahu anhum wa radu anhu. Saboda me? Zalika liman khashiya rabba. Da masifa ta zo an yi haƙuri, an koma ga Allah. To shi yasa shi mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya ce in mun zo mu tunasar da juna dangane da irin wannan koyarwa ta addinin Islama, cewa duk abin da ya faru daga Allah yake, kuma Allah zai mayar da abin da ya fi wannan insha Allah. Idan aka yi haƙuri za a cimma riba insha Allah. Saboda haka a madadin mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda hankalinsa yana nan harkar tattalin arziki na kasuwa, harkar noma, harkar ilimi, harkar lafiya, harkar walwala, harkar tafiye-tafiye, ko ina yana ƙoƙari ya sa hannunsa a cikin al'amuran al'umma. Wannan abin da ya shafi tattalin arziki ne, wanda abin da ya shafi harkar tsaro ne, wannan harka ce ta walwala ta jama'a, asara ce da 'yan uwa suka yi. Allah ya kawo abin da ya fi wannan alkhairi. Kuma alhamdulillah, daga yayin da aka ji rai bai salwanta ba. Saboda haka yana jajantawa al'umma, al'ummar wannan kasuwa da al'ummar jihar Kano da ma ƙasa, saboda wannan kasuwa ce ta duniya, kasuwar duniya ce wannan, ba kasuwar Kano ba ce. Masu amfana, masu ci daga 'yan ƙasashen waje da gida, Allah kaɗai san ko su waye. Saboda haka wannan ba mutumin Kano aka yi wa asara ba kawai, al'umma aka yi mawa, ƙasa aka yi mawa, duniya aka yi mawa. Allah ya mayar da abin da ya fi wannan. Muna daɗa addu'a da jajantawa. Kuma kamar yadda shi Alhaji Hamza Darma ya faɗa, cewa mai girma sanata ya ce a kawo tallafi, sannan kuma hanyoyi da yawa na tallafawa jama'a suna kan hanya bi iznillahi. Yanzu ya ce a kawo, a ba da miliyan 10 a ba waɗanda wannan al'amari ya samu. Kuma in Allah da akwai al'amura da yawa masu ɗimbin yawa da za su bijiro na taimakawa kasuwanci a wannan kasuwa da ma jihar Kano baki ɗaya. Saboda haka shugabannin kasuwa za su ba da akawun. Mun so a taho da cash, to aka samu yanayi yadda samun Kuɗin cash yana da wahala, tunda ban biyo ta kan AMD, ka ce wajen shi ake samu. Ko Alhaji Abdullahi ko Jarma. To Allah ya kiyaye gaba. Allah ya sa zama kafara. Allah kuma ya sa mu dawo mu ga waje ya fi haka kyawun gani. Yawwa, to Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai girma Farfesa, muna godiya, Allah saka da alheri. A gurguje an zo ƙarshen wannan jawabi, za mu kirawo shi mai wannan gida, MD na Kantin Kwari, wanda gurinsa muka zo kuma Allah ya taimake mu mun zo mun tadda amininsa. Ranka daɗe MD, bismillah.
Abokin cogensa zaka ce.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi wa sallam. Masu girma manya-manyan baƙinmu ƙarƙashin da babban yayana wanda ya jagoranci tafiya ga shugaban ma'aikata da sauran dukkanin mataimaka ga shi sanda president, saboda yanayin lokaci. Manya-manyan 'yan kasuwar Kantin Kwari, da girma Jarma Alhaji Audu Yadu, Alhaji Umaru Hamza Ɗangado, wanda su ne elders ɗin wannan kasuwa a halin yanzu. Shugabannin haɗaɗɗiyar ƙungiyar kasuwa ta Kantin Kwari da sauran dukkanin 'yan kasuwarmu, SA na Kantin Kwari da sauran dukkanin waɗanda suke wanda ma ban hango ba, ne mana sallama ta addinin Musulunci, wa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Babu shakka mun yi farin ciki da wannan babbar tawaga wacce ta kawo wannan ziyara ta alheri. Shi an ce kulawa ma yabawa ne. Babu shakka ba za mu gushe ba gurin nuna jin daɗinmu da farin cikinmu, musamman ga shi mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa ta Najeriya bisa wannan kulawa. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Babu shakka wannan al'amari Allah ya kawo mana shi, kamar yadda shugaban ma'aikata na wannan fada ya faɗa. Dama ina aka ce profesa to ta kowane ɓangare ne. To alhamdulillahi ya riga duk ya zo ya mana wa'azi, ya daɗa ƙara ainihin kwantar mana da hankali. Amma babu shakka irin yadda wannan al'amari taso da kuma irin taimakon da muka samu daga Allah, domin kamar yadda aka shina musiba irin ta gobara irin wannan, musamman a kasuwa irin wannan tamu, kasuwar sutura, wadda duk Afirka babu kasuwa mafi girmanta da take akan wannan mu'amala. Allah ya kawo mana wannan jarrabawa, amma cikin wasu 'yan takaitattun awowi wanda ba su gaza awa 2 ba, Allah ya taimake mu aka shawo kan wannan al'amari. Babu shakka ba za mu gushe ba gurin jaddada godiyarmu ga shi mai girma gwamnan jihar Kano, domin baya Kano abin ya faru, amma ana gaya masa dukkanin wasu hukumomi wanda ya kamata su kawo ɗauki wannan guri, an yi magana da su. Kuma babu shakka 'yan kasuwa sun yi matuƙar farin ciki ganin yadda aka ga sababbin kayayyakin aikin kashe gobara waɗanda wasu ma sai a ranar aka gansu a wannan guri. Wannan mun samu taimako ne daga Allah ƙwarai da gaske. Kuma 'yan kasuwa manya da ainihin ƙananu, da wanda suke a cikin kasuwar da wanda ma suna wajen kasuwar, amma sun yi gudunmawar da ko da suna cikin kasuwar abin da za su iya yi kenan. Haka nan jami'an tsaro dukkanin ɓangarorinsu, da masu sa kaya da uniform da wanda ba sa sa kaya, da sauran dukkanin hukumomi daban-daban. Haka nan su kansu 'yan jarida wurin inda suka yaɗa al'amarin nan da nan ka abin ya tarwatsu, aka zo nan da nan aka kawo ɗauki. Kuma alhamdulillahi a dukkanin waɗannan abubuwa da suka faru, Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mana dukiyoyinmu. Hatta ga idan al'ada idan abu ya faru irin wannan, ɓarayi da sauran ɓata gari sukan zo, amma cikin haɗin kan 'yan kasuwa da aka samu duk aka tattara waɗannan abubuwa. Wannan kantuna da kuke gani, aƙalla nan inda muke tsaye daga nan ne inda wutar ta tashi, akwai kantuna aƙalla wadda ba su gaza da guda 20 ba a wannan guri, amma cikin taimakon Allah kuma kamar yadda kuka ga duk rufin nan na katako ne, amma dai duk wani irin ɗauki daga Allah ƙanƙanin lokaci Allah ya kawo damar da wutar iyakarta saman nan bata sauka ƙasa ba, wanda a ƙasa Allah dai kun dai shigo kun ga kasuwa inda take. To wannan gashi mun asara babu ƙarama babu babba, komai ƙanƙanta sunanta asara. Kuma Allah ne kaɗai isan waɗanda wannan asara ta shafa. Amma idan muka kalli abin ta wani ɓangare sai ka ga muna kuma gode wa Allah akan yadda Allah ya taƙaita mana al'amarin akan wannan al'amari. Don haka muna gode muku ƙwarai da gaske. Muna so a madadin dukkanin 'yan kasuwa ta Kantin Kwari, a madadin gwamnatin jihar Kano, a miƙa mana godiyar mu ga mai girma sanata. Kuma kasuwa tana da buƙatar taimako da yawa. Ko da babu wannan mas'ala ta wuta, Akwai abubuwa da yawa waɗanda yake tunda kasuwar nan tamu ta duniya ce, wanda suke zuwa ƙasashen waje sun ga yadda kasuwanni suke ci gaba a duniya. To muna buƙatar a matsayinsa na shi a mataimakin shugaban majalisar dattawa wanda ya shiga duniya da yawa, ya ga kasuwanni da yawa, kuma kasancewar jihar Kano jihar sa ce, to muna fatan da abin da muka hango muka zo muka nemi ɗauki da abin da kuma shi ne zai hango ya kawo wannan kasuwa ɗauki. To ta ƙarƙashin ku wakilansa da kuka zo wannan guri, muna ƙara miƙa ƙoƙon baranmu wurin kawo wannan kasuwa ɗauki, mu ma ya zamana mun ci gaba ta fannoni daban-daban kamar inda kasuwanni irin wannan suke a duk duniya baki ɗaya. Ba za mu gushe ba wurin ƙara jaddada godiyarmu gare ku baki ɗaya, kuma muna fatan inda Allah ya kawo ku wannan guri lafiya, Ubangiji Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya.